Mutane suna cikin kunci da baƙin cikin wannan biyan da aka yi ma mutanen Ƙofar Sauri, sabanin biyan da aka yi ma mutanen Ƙofar Guga, da biyan da aka yi mutanen Ƙofar Marusa, da biyan da aka yi mutanen Shinkafi. To gaskiya sun ji daɗi su, amma sun samu biyan buƙata bakin gwalgwado. Amma mutanen Ƙofar Sauri kam gaskiya matuƙa mutane da yawa za su rasa gidajensu ga baki ɗaya, kuma kuɗaɗen da aka biya su ba za su iya sayan, wasu ma ba za su iya sayan masa hilaye ba dangane da abin da aka ba su. Ballantana masu shaguna wanda za a tada suna cin kasuwancinsu da harkokinsu, sun an raba su da wajen, kuma an ba su kuɗaɗe ba ma ta su gina shagunan ba, kasuwancin na farko ya ruguje, ballantana kuɗaɗen da za a ba su su je su gina wasu ma wannan zai gagara. To tsakani da Allah muna cikin fargaba da abin da aka ba al'umma gaskiya matuƙa. Saboda haka to dole a duba a tausaya ma mutanen Ƙofar Sauri.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana wannan lokaci wanda za mu kawo ƙorafinmu da kokenmu wurin mai girma gwamna mai adalci, Alhaji Dan Umar Dikko Radda. Muna godiya da wannan titi da aka ce za a yi mamu, amma kuma tsakani ga Allah 100% muna godewa. Allah ƙara daraja, Ubangiji Allah ƙara maimaita maka, amma muna roƙon Ubangiji, muna kuma roƙonka ka dibi maraicinmu, don mu iyayen marayu ne, a dibi maraicinmu, a diba mamu wannan biya da aka yi mamu. Tsakani ga Allah da Annabi, ranka ya daɗe, bai yi ba. Saboda me? Saboda abin da ka rasa inda aka iban maka da shago da cikin gida an iban maka ya rabi, amma ba a yi maka abin da ya dace ba, baya ma maimaita maka abin da ka ɓadda. Saboda haka muna roƙon gwamnatin nan mai adalci, dan Allah dan Annabi, ta diba girman Allah, ta diba wannan lamari da aka yi, ta sa da diba da idan rahama, dan Allah a bincika a yi mama adalci. Mu iyayen marayu ne, ba mu da kowa sai Allah. Ku ne shugabannin mu, ku ne uwayen mu, ku ne kakannin mu. Saboda haka dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna, a diba.
Alhaji Malam Umaru Dikko Radda PhD, gwamnati ce iya sanin mu mai adalci. Gwamnati ce iya sanin mu mai adalci, mai kamanta adalci, mai son kuma a adalci, kuma shi kan shi yana son ci gaban al'umma, bai son ya ga matasa waɗanda sun isa su yi aiki ko kuma su yi sana'a ba su da sana'a. To kuma yau Allah ya sa matasan nan da iyayensu sun mallaki waɗansu abubuwa na ƙaddarori daga da shaguna da ainihin gidaje. To an ɗauki shaguna, an ɗauki gidajen, amma kuma ba a ba su abin da ya dace a ba su ba.
Sunana Sagir Suleiman Ƙofar Sauri. Muna tsaye ne tare da jama'a mu na Ƙofar Sauri waɗanda ainihin aikin rusau na faɗaɗa hanya ta wannan unguwa zuwa rawun na Ƙofar Sauro ya shafa. A alal haƙiƙa, kamar yadda kowa ya sani, mutanen Ƙofar Sauri mutane ne waɗanda aka sani da ɗa'a da biyayya da kuma cikakken goyon baya ga ita wannan gwamnati kanta. A kuma mun nuna kyakkyawan zatonmu ga ita wannan gwamnati kamar yadda muka saba kullum. Kasancewa shi kai shi mai girma gwamna, mun san tushen shi ma nan Ƙofar Sauri ne. A mutanen Ƙofar Sauri sun daɗe suna murna da wannan aiki na raya wannan unguwa da za a yi. An daɗe ana ta matari domin an ƙagara ma a zo a fara wannan aiki. To amma sai ya zamanto ajiyan nan an biya diyya ta waɗanda wuraren su shiga ainihin inda za a rushe. To da mutane na ta murna, an ma ƙagara a zo a biya. To amma sai murna ta koma ciki, domin mutane da yawa sun zo da ƙorafe-ƙorafe na yadda aka biya su, ba su ga an kwatanta da irin yadda aka biya 'yan uwansu mutanen Shinkafi, mutanen Ƙofar Marusa da sauransu ba. Wannan shi ya jaza suka samu damuwa. Kuma a halin da ake ciki yanzu, ainihin ita wannan diyya da aka biya, akwai da yawa waɗanda gidajensu In sun tashi, tsakani ga Allah, abin da aka ba su baya sai musu inda za su koma. Shaguna, wuraren sana'o'i, su ma da yawansu ba a iya sayan wani wuri inda za a koma a ci gaba da sana'a. Gashi kuma dama sana'ar nan sai an ɗau wani lokaci kafin a ci gaba da ita. To, saboda kasancewar mutanen unguwar masu biyayya ne da ɗa'a, tun jiya suke ta ƙoƙarin su ba fito su yi zanga-zanga, amma ma ga mu a matsayin mu na dattawa bai kamata mu bari irin wannan ta faru ba nan unguwar. Shi ya sanya muka yi ta lallashin mutane, muka ce su bari su yi haƙuri, za mu gabatar ma mai girma gwamna da wannan koke nasu. Kuma mun san cewa irin adalcin da muka san shi da shi da kuma ƙaunar shi ga mutanen unguwan nan, mun tabbatar da cewa zai sa a duba wannan al'amari. Za a duba wannan al'amari, za a sake duba abin da aka biya. Muna fata kuma a yi la'akari da me aka biya mutanen Shinkafi, mutanen Ƙofar Marusa, me aka yi amfani da shi, wane rate aka yi amfani da shi aka biya su, domin kowa ya yaba babu ƙorafe-ƙorafe a wancan wurare. Wannan kuma shine ma ya ƙara sa mutanen Ƙofar Sauri suka yi ta kyarman ma a zo a ci gaba da wannan aiki. To amma ganin abin da aka biya su yanzu, sai murna ta koma ciki. Don haka ne suka nuna damuwarsu da neman mai girma gwamna ya amfani da matsayin shi da kuma ya adalci kamar yadda kowa yake ya san shi cewa matsalin adalin gwamna ne. Domin kwamishina ya tabbatar mu da cewa kuɗaɗen da aka hidda ma wannan yanki namu kusan ma ba inda aka biya yawansu. To amma ko ba inda aka yi ƙorafi sai nan wurin. To me ya faru? Muna fatan mai girma gwamna zai duba wannan al'amari ya sa a bincika da idon basira. Allah ya saka da alheri.